لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين، وبعد. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Muna ƙara yi wa Allah Maɗaukakin sarki godiya, mahaliccin kowa da komai, wanda ya taimake mu ya kawo mu wannan dare na Asabar da muke nazari cikin ilimin fara'id, wato ilimin gado, a ƙarƙashin wannan ƙungiya ta Jama'atu Izalatul Bid'a wa Iqamatis Sunna, ƙungiyar da Allah nufa Sheikh Ismailu Idris da kafawa don wa'azi da karantar da sunna. Muna addu'a Allah jikan malam, ya jikan dukkan magabata da suka yi wa musulunci aiki nesa da kusa. Jagoran wannan ƙungiya a Sheikh Muhammad Sani Yahaya Jingir, muna ƙara addu'a Allah ya yi masa taimako, ya yi masa kariya. Mataimakansa, Allah ya yi musu taimako, ya yi musu kariya. Dukkan masu taimaka wannan addini na musulunci da ilimi da dukiya da matsayi da shawarwari, muna ƙara addu'a Allah ya biya wa kowa bukatunsa na alkhairi duniya da lahira. Allah ya fi mana kurakuranmu, Allah ya fahimtar da mu abin da ba mu fahimta ba, abin da muka fahimta Allah shi ba mu ikon aiki da shi bisa dacewa da sunna. In na hannuwa ne, Allah ya ba mu ikon hannuwa kamar yadda ya hana mu. To, alhamdulillah, mun yi darussa da suka gabata akan asalin matsala, inda muke ƙara maimaitawa in za mu ci gaba. Darasin da muka yi da ya gabata, bayan mun samu waɗannan wato ƙa'idoji ko kuma mataimaka, annau'ul awwal wan nau'ul thani, da yake da su ne muke aiki, kuma alhamdulillah zuwa yanzu dai ina ganin an kusan fahimta, ko kuma an fahimta ko? Annau'ul awwal mun sani 1 bisa 2, 1 bisa 4, 1 bisa 8. Annau'ul thani 2 bisa 3, 1 bisa 3, 1 bisa 6. Haka za? Mun ce idan mas'ala a nau'ul awwal ne, babbar lamba ita ce asalin mas'ala in su ne kawai. Muka ce idan mas'ala a nau'ul thani ne kawai, babbar lamba ita ce asalin mas'ala. A nau'ul awwal 8 ita ce babbar lamba, a nau'ul thani 6 ita ce babbar lamba. Sannan muka ce idan 1 bisa 2 a nau'ul awwal ya shiga nau'ul thani, mas'ala mai 6. Mun ce idan 1 bisa 4 a nau'ul awwal ya shiga nau'ul thani, mas'ala mai 12. Mun ce idan 1 bisa 8 ya shiga daga nau'ul awwal ya shiga nau'ul thani, mas'ala mai 24. Haka ne? Kowa ya riƙe haka? In ba haka ba fa? A jarabawa. In ba haka ba sai a jarabawa. Alhamdulillah. To, an buga mana misalai da suke nuna abin da muka faɗa ɗin nan. Allah ya saka wannan malami, Shehun Malami Muhammad Aliyu Sabuni, da alkhairi, yana cikin wanda suka ƙara taimakawa ɗalibai na ilimi a babin gado da wannan littafi nasa mai sauƙin fahimta. Allah ya saka da alkhairi. Malamanmu na gida na fiƙihu na Malikiya, idan ka fara fiƙihun musulunci daga ƙawaidi al-Akhdari, Ishmawi, sai ka je Iziya ya fara yi maka gado kaɗan, ya tsakura ya baka. Idan ka je Risala ya ɗan ƙara haka, idan ka je Askari ya ɗan ƙara, amma da usulubi ba irin wannan ba, usulubi irin na da. Saboda haka kowane malami da irin usulubin saurin gado. Da ku muka yi babi na gado a Muwatta, kuma sai da muka yi wannan bayani, muka ce usulubin Imamu Malik, ma'ana hanyar koyarwarsa a ilimin gado, ya sha bamban, ta sha bamban da hanyoyin da yawa daga cikin malamai a wannan babi. To kuma kullum kamar yadda muka sani dai, ilimin musulunci shi sabiti ne, ba a cancanjawa, amma ana samun sabuntawa wurin hanyar koyarwar. Wurin hanyar koyarwa, don malamanmu na da ban san wannan ba, abin da suke yi a ƙasa suke zanawa. Malamin gida aka samu da yashi a gabansa, da yashi a gabansa, duk matsalan da aka zo da muke rubuta wannan akan allo, to su kuma akan yashi ake darbu. Ana zanawa, ana fitarwa, kuma hanya ce ita ma ta fahimta. Amma ilimin gado da ka da baki ba a ba da misalai ɗin ba kamar irin wancan na rubutu a ƙasa ko na zane a ƙasa, ko kuma irin yadda malaman zamani suka sauƙaƙa ta wannan hanya. Babu shakka in an yi za ka ga fahimtar tana da ɗan nauyi in ba a bi wannan hanyoyi ba. Na san ka karanta Iziya ba yau ba, Risala ma, kai ma haka. Amma iliminka na gado da ka yi a ciki, na tabbata ba a tsallake babin ba, ko an tsallake? To amma fahimtarka a wancan lokaci da ilimin gado, ya take? Eh? A wancan lokaci da ka yi Iziya babin gado. A ba kai na tambaya ba. Eh, cewa wane yana da kaza, wane yana da kaza, wane yana da kaza. Na'am? Yawwa, ATC, jai akan allo kenan. Da gaskiya ne. Waye koya muku a ATC? Bello Bula? Oh, Mujaudo Almahadi. Shi ma faqihi ne. Shi ma faqihi ne. Haka waye, Bello Shabewa. Maligayi shi ma. Eh, ku zamanin ku ya tafi alƙali. Mu zamaninmu yana nan. To, alhamdulillah, Allah ya taimake mu. A ina muka tsaya a littafin, tunda littafin muke bi? Na'am? Mun yi misalai guda biyu, kuma a misalai guda biyun an fahimta ko akwai gun tambaya? In akwai tambaya a misalai biyun da muka yi, mecece? Bismillah. Larabci ko? Kai kana da naka mai saukin ne, inda ka gane kan abin. Shafi nawa ne ma? 200? 116? To shi kenan, ɗari da ɗawa mai 20 da wani abu ɗin nan. 126. Wasu kuma 116 ko?
Na? Na gani. Ina ne kace tambayar take? Muje. Muje. Mata an zaujin wa akhin li ummin. Wa ummin wa ammin shaqiqin. Unzur shakl ar-raqam al-awwal. Shine ka dubi wannan tsari number 1, shine wannan timetable. Na? Unzur shakla raqam al-awwal. Haka ne ana ko? Saboda haka iya nufin ka duba wannan timetable wanda ya fidda wannan mata an zaujin, ga miji nan, wa akhin li ummin, ga akhin li ummin nan, wa ummin, ga ummin nan, wa ammin shaqiqin, ga ammin shaqiq. Ma eh? Mata an, ya mutu ya bar. Ko kana so a ce me a zuciyarka? Faɗi in ai tun akwai abin da kake nufi. Ya kake so ka ji an faɗa? Faɗi mana in ba daidai ba ne. Eh. Mata wata raka kake so a faɗa. Mata wata raka. Eh, ba ma matsala. Wannan yafi zama baligh. Mata an, ba sai ya ce wata raka ba. An ya bar kawai. Wancan gwari-gwari fa, wannan kuma me Hausa Hausa. To, na nawa? Na uku, jim, ga nan da rubutu jim. Mata an zaujatin, mutum ne ya mutu ya bar matar aure, ko matar aure ko matan aure, duk ɗaya ko? Tunda inda ɗiya sumuni dai ake ba su, ko ɗa. Wa bintin, wa binti ummin ko? Wa binti mata an zaujatin wa bintin, muje? Wa binti ummin ana.
Wato a littafi a rubutu a cikin shakli haka binti ibni, amma a cikin rubutu binti ibni ba.
Ina zuwa. Ya ce bintin wa binti ummin, amma binti ibnin shi aka sa a jadawalin. Kuna ji? Har rubutu ma binti ibnin? Har naka har rubutu a binti ibnin. Allah ya saka da alkhairi. Wa ummin ko? Wa akhin shaqiqin. Unzur ash-shakl raqam الثالث. Dubi jadawali namba ta uku. Gashi nan. Bari mu gani. Zaujun. Zaujatun ne, matan namiji ke mutu. Zaujatun ko? Bintun. Bintu.
Bintu ibnin. Aha. Ummin. Akhun. Shaqiqun. Mata an zaujatin, ya mutu ya bar matar aure, ga matar auren an sa. Me matsalar? Ya mutu ya bar matar aure, ga ta nan za ta yi gado. Na'am. Mutum ya mutu ya bar matar aure, kaga yana da ɗiya ko? Saboda haka matar aure tana da 1 bisa 8. Ita kuma ɗiya ita kaɗai, fa in kanar wahidatan falahan nisfu, 1 bisa 2. Bintu ibnin fa, limaza? Saboda cikar 2 bisa ukun nan, takmilatan lithuluthaini. Na'am, jayyid. Ummun, saboda akwai ɗiya. Shi akun shaƙiƙun fa asibi ne, mu ga gadon sa me? Mun gane? To yanzu bisa karatun da muka yi na gano asalin mas'ala. Malam, asalin mas'ala mai nawa ne kuma da wanne dalili? Mai 24 ce, saboda me? Na'am. Jayyid. Maganan ta farko da ka faɗa ba daidai ba ne, ka gani. Da ka ce nau'ul awwal ya haɗu nau'ul thani. Sai ka ce nau'ul awwal 1 bisa 8 ya haɗu da nau'ul thani. Don da 1 bisa 2 ne ba, da ba haka ba ne. Shi ma nau'ul awwal ne. Bai yi ba. Nau'ul awwal 1 bisa 8 ya haɗu da nau'ul thani. Jayyid. Barakallahu fika wa fataha alaika. Matsala mai 24, saboda nau'ul awwal 1 bisa 8 ya haɗu da nau'ul thani 1 bisa 6. To, mu ƙarasa mana malam. Mun sa 24 asalin matsalar mu. To, ya za mu babba su kowa rabansa? Faɗa mana yadda za a yi. Eh, shi ne za a ciccire ɗin mu gani. Faɗi ya za a yi. Na'am? Sai ya zama nawa? Ba ruwanka, ba ruwanka da ƙididdiga ba. Nawa za a samu? Uku za a samu malam. Kana kan hanya amma baka iya times ba. Ba iya times ba. Amma ya ce abin da ya saura shi da rawa. To sai liyafa. Eh, nan kan ka sani. 12, jayyid. To, a raba da shida. Na'am? Ya zama huɗu. Wannan ma huɗu. Ko? To nawa kenan nan duka? Na'am? 20 da nawa kenan aka tara waɗannan? Da uku? Wannan 12, wannan 15 ko? Nan kuma nawa ne? Saura me? Ya za a yi da shi? Eh? An yi dace kaɗan da saura kaɗan ya rasa. Na'am? Za a yi sai to, good. Ya yi.
To, yanzu a nan ya kawo wani misalin nau'ul awwal 1/8 ya haɗu da nau'ul thani. Dama nau'ul thani ba ruwanmu wanne ne wanne ne, in dai akwai kalas. Jama'a mun gane? To idan za a raba dukiyar da suka bari, ya za a yi? Yanzu ai ba mu san abin da suka bari ba ko? Mu ce sun bar miliyan 24 ko? Su mai sauƙin. Sun bar miliyan 24 da gonakinsu da 'yan rigunan mijin da 'yan awakinsa da ɗan shagonsa a kasuwa da kayan ciki da gidan da fegin da gonar, miliyan 24. Da aka tambayi kowanne nau'i dillalai masana wannan kayan, haka ake kowane nau'i a tambayi dillalai masana kayan. To kaga a nan nawa muka ce miliyan 24? Ko? Wannan miliyan 3. Wannan miliyan 12. Eh? Sorry, tabɗi. Ba za ka ce ina saurin ziron ba. Wannan miliyan 12. Wannan miliyan 4. Wannan ma 4. Ba miliyan 12 ba? Miliyan 24 saura mai miliyan 1, Allah sarki ya samu a yafi babu. To wannan tunda ba kuɗin ba ne, amma sai a mai da shi kuɗi don a yi adalci. Sai a ce misali mai miliyan 3 a haɗa mata da wasu rigunansa da tarkacen abin da ya bari ya zama miliyan 3. Shi ma wannan, ita ma wannan, a haɗa masa da tufafin da ya bari da sauran abubuwa su zama miliyan 12. Wannan ma haka, wannan ma haka, wannan ma haka. Ba za a tattara tufafi a ba wa maza, sannan a baiwa mata awaki, a baiwa wasu maza gonaki, kowa ya samu wani abu daga ciki, don a ciki akwai abin da aka fi so, akwai abin da aka fi ƙi, ya shafi kowa. Kun gane jama'a, saɓanin yadda wai wasu suke yi, in ji honorable. Saboda haka ba kyau in aka yi haka, aka zaɓi abin da aka fi so aka baiwa wasu, an cuci sauran. Kowa a cikin rabansa akwai abin da kowa yake so, akwai abin da zuciya take ƙi, tana so amma ba sosai ba. Kuma farashi za a yi masa na irin kayan mamaci, musamman kamar tufafi.
Mutum ya ga daman an bashi ya sadakar, amma dai ba a sadakar da kayan mamaci haka kawai a ce tun da ya riga ya mutu rigunan a sadakar, sai dai idan magadan dukkansu mahankalta ne suka yi ittifaki suka ce a sadakar, to ya halatta. Amma in ba haka ba, akwai yara ƙanana, to a san yadda za a yi rabansu ya fita. Babba idan ya yafe ya yafu. Akwai takharuji, akwai me tasalihu, akwai tasaluhu, akwai takharuju. Tasaluhu shine wanda aka yi mutuwa duk magada mahankalta ne, duka magada, sai ɗaya daga ciki ya ce ni aban motar nan na fita, ko ya ce aban gidan can na fita, ko ya ce aban shagon can na fita, duk da hankalinsu da komai suka ce sun yadda, ko ya fi gadonsa ko bai kai ba, ya yi, ya halatta in mahankalta ne. Jama'a muna ji? Sa'an nan akwai wannan shi ake cewa tasaluhu, sun sulhunta akan haka. Akwai takharuj. Takharuj shine mutum ya ce shi gaba ɗaya dukiyar gadon baya so, in aka tashi rabawa idan ‘ya'ya maza 10 ne a sa tara, shi baya so. Mai hankali ne, ya halatta, ya halatta sai a raba kayan gadon ban da shi. Na ce mai hankali ko? Ba mahaukaci ba, ba wawa ba. Wala tu'tu sufaha'a amwalakum allati ja'ala Allahu lakum qiyama. Wawa ba a yadda da shi ya sarrafa dukiya. Yana da hankalinsa da komai da sallarsa da matarsa da 'ya'yansa, amma wawa tara ba shi dukiya. Kuna ji ko ba kwa ji? To mu ci gaba a littafin, me ya ce? Na nulahizu fi hadha misali, muna lura a cikin wannan misali, anna thumuna huwa an-naw'u al-awwal wa qad ikhtalata bis-sudusi min an-naw'i ath-thani. Ko ba haka ba? Thumuni daga naw'ul awwal ya haɗu da sudusi a naw'ul Thani. Fal mas'alatu takunu min 24 hasba al-qa'ida as-sabiqa, gwargwadon ka'ida da ta rigaya. Saboda haka matsala 24. Wa hadha al-aslu nataja an darbi nisfi sittati wa huwa thalatha fi thamaniya. Wannan adadi daidai yake da an ɗauki rabin shida, an ɗauki rabin shida an yi sau da takwas, shi ya baka nawa? 24. Jama'a kun gane ko bu gane ba? Wannan adadi na 24 shine an ɗauki rabin shidan, wannan asalin matsala shidan, an ɗauki rabinta ne aka yi sau da nawa? Da asalin, eh? Aka yi sau da nawa? Ai ba za ka ce aka yi sau da asalin matsala ba kuma. Ka ce aka yi sau da wannan kenan. Mun gane jama'a? Yawwa, saboda haka gashi nan 3 sau 8, 24. Ilimin gado, kamar yadda kuka sani dai, sanin rabawa da times da fraction da ɗebewa. Eh? Yana taimako sosai sosai. Au nisfu thamaniya fi sittati, duk ɗaya ne. Rabin takwas ma ka buga da shida, rabin takwas huɗu, huɗu ka buga da shida, 24. Ko ta ina ka buga haka ne.
Wa zalika li'anna bainal adadaini, domin tsakanin waɗannan adadi guda biyu, shida da takwas, suwaye shida da takwas ɗin? Waɗancan raban matan nan da raban uwa sudusi, sai ya ce tsakaninsu tawafuqan fin nisfi, sun yi tawafuki a cikin rabi. Mene ake nufi da tawafuki? Kamar da zai yi bayaninsa a gaba. Amma idan ka ce shida, rabin shida uku, sannan rabin shi takwas huɗu, sau shida duk ɗaya. Dama tawafuki shine wani adadi da zai iya raba waɗannan abubuwa kashi biyu, kowa ba abin da ya saura. Fa na'khudhu nisfa ahadihima, sai mu ɗauki rabin ɗayansu. Fa nadribuhu fi kamili Thani, mu yi sau da shi a cikakken gida na biyu. E wahallun ma jarra. Haka al'amarin ya gudana. Jama'a mun gane? To mu duba minti 2 sannan mu shiga tasihihul masaili.
Wani shi da sauran ɗauro da sauran sauran su haka halin majarra.
Eh? Eh, ma'anansa kenan. Etc.
A wannan rabon da ya faru yau,
Hmm?
a wannan rabon da ya faru yanzu,
Na.
rawul awwal guda biyu suka haɗu da rawul sani, ɗaya bisa biyu da ɗaya bisa takwas.
Eh, na gane.
Yawa, to idan na zo na sami irin wannan, ko wani lokacin ɗaya bisa huɗu, ɗaya bisa huɗu, ɗaya bisa biyu. Babban abin da nake so a warware mu, wanne zan ɗauka?
Wanda ya fi yawa.
Wanda ya fi yawa na ɗauka?
Eh. Ko yanzu ba takwas muka ɗauka ba, ko mun ɗauki ɗaya bisa biyu?
Kar in je wata ran ɗauki.
A in ka je ma za ka dawo, ba zai yi ba.
Yi gara.
Ba zai yi ba. Ku duba minti 5 ko nawa. In akwai tambaya a yi, sai mu shiga tasihihul mas'ala. Marar littafi me zai duba jama'a? Eh? Marar littafi sai ya duba na ɗan uwansa, in ya gama ya karɓe kayansa, in je gida me zai duba? Eh? Har yanzu akwai wanda ba su da littafin nan, kuma an ce an samo masu sayarwa suna nan da shi. Na, ban ji ba, a ya kawo jiki ko ya yi, rikoci bai yi ba, ya ce ya kawo jiki. In dai ba tambaya za mu ci gaba. Tasihihun lil masail, gyara ga mas'aloli. Abin da ya koya mana nan duka bai koya mana mas'ala ta karye ya za a yi a ɗora ta ba har zuwa nan, amma dai a rubuce-rubucenmu mun yi da yawa. To ya ce attamathulu wattadakhulu attawafuqu attabayunu. A riƙe wannan da kyau. Attamathulu Daidai da daidai, huɗu da huɗu, biyar da biyar, tamasul. Ko akwai lamba da tafi ɗaya yawa? At-tadakhulu, shiga juna, huɗu da biyu. Huɗu, biyu tana shiga huɗu ko ba ta shiga? Sau nawa? Tana shiga takwas sau nawa? Tana shiga 16 sau nawa? Hakaza, hakaza. At-tawafuqu shine wanda muka yi yanzu, wanda wata lamba za a nemo ta raba su. Yadda muka yi wannan takwas, idan akwai karyewar matsala, da takwas da shida sun shiga juna? Sun yi daidai da juna? Yawa, sun nisanci juna? A'a. To ya suka yi tawafuƙi? Za ka nemo wata lamba ne mafi girma da za ta raba su. Misali, in ka ce baina samaniya wa sitta, za ka nemo lambar da za ta raba takwas da biyu, da lambar da za ta raba shida da biyu. Kaga biyu za ta raba shida daidai, kaga nawa? Huɗu za ta raba takwas. Wa haka ya yi su dalla-dalla, da yardar Allah za mu gani. Attabayunu, wanda suka nisanci juna. Ya ce maka fa innal warasata, ko ba shi ba ne? Min ajli an natawassala ila ijra'i tashihi lil masail, don mu kai ga saduwa da yanki ingantacce don matsala. Me yanki ingantacce? Babu lamba wacce take bata kai guda ba a gado. Ma'ana, in aka samu a ce abu uku, rabansu uku ne su biyu, ba dama ka raba, sai ka yi aiki ka mai da shi yadda kowa zai samu cikakkiyar lamba. Mutum uku rabansu biyu misali, nan ma ba zai rabu ba. Mutum biyar rabansu huɗu, nan ma ba zai yiwu ba. Ina fata an gane, sai ka yi aiki don ka samo cikakkiyar lambar da kowa zai samu nasa cikakke. Babu a ce su je su raba. Labudda an min ma'arifatin nisba bainal a'dadil arba'a. Kafin mu yi wannan, dole sai mun san nisba, dangantaka tsakanin waɗannan adadai guda huɗu. Hiya at-tamathulu wa tadakhulu wa tawafuqu wa tabayunu. Kun gane jama'a? Su ne kan karatun. Fa innal warasata, su magada, idan qasamat alaihim sihamuhum qismatan sahiha bila kasrin fa huwa al-matlubu. Su magada idan adadin, misali, ba ɗaya bisa takwas ba, a ce matan huɗu ne, ba ka da matsala ai, ba bibbi ba kenan? A ɗaya bisa takwas sumu ne, abin da za a ba su gashi nan, mu ce su uku ne, ina matsalarka? To haka waɗannan akun shaƙiƙun ɗin, a ce su biyu ne, rabansu kuma ɗaya ne, ka samu matsala. Ko ba zai yiwu a ce wataran misali a ce rabansu biyu ne, a su biyu ne nake nufi, afuwan, ina nufin akun shaƙiƙun da wani akun.
Shaƙiƙun ɗin, kuma abin da za a ba su ɗaya ne, don ɗaya ne ya saura. Ko ba zai yi akun shaƙiƙun guda biyu ba, zai yi biyar ma. To biyar shi ne karatun da za mu yi. Masu samun gado su biyar, mu ce ma biyar ɗin, abin da za a ba su guda ɗaya, an samu matsala, ko ba haka ba ne? To dole mu ce mu yi aiki har ɗayan nan ta zama biyar, tunda su nawa ne? In biyar ne, in biyu ne, sai mu yi aiki wannan ɗayan ta zama biyu. In nawa ne, sai mu yi aiki su zama daidai da yawansu. Shi ne matsala ta karye kenan. Dole mu yi aiki don mu ɗora ta. Tana iya karyewa wuri biyu. Mata huɗu ne matan, abin rabansu uku ne. Ya za ka yi ka raba abu uku ga mutane huɗu? Nan ma dole ka yi aiki don ukun nan ta koma huɗu. Jama'a mun gane ko mu gane ba? Shi ne tasihihul mas'ala. Yanzu matsala ba ta da lafiya, don sahihu mai lafiya, saqimu mai ciwo. Yanzu matsalar mu ta samu ciwo in ta zama irin wannan. Jama'a mun gane ko mu gane ba? Sai ya ce, in dai ya zama sahihiya kamar misalin da muka yi wannan na littafinmu, to ina matsala take a nan? Ya ce in kowa ya samu rabansa ba wata matsala, kai mutum ɗaya, mace ɗaya ta ɗau huɗu, mai damuwa? Amma in su biyu ne ma matsala ce ai, tunda abin uku ne. A nan ɗaya ɗaya ta ɗau 12, mai damuwa? Bin ibti ibri ta ɗau huɗu, mai damuwa? Nan ma uwa ta ɗau huɗu, mai damuwa? Nan ma mutum ɗaya ya ɗau ɗaya, mai damuwa? Ya ce idan matsala ta zama haka, fahuwal matsulubu, shikenan ka huta. Wala hajata lin nazari bayna sihamihim wa adadi ru'usihim. Babu damuwar lura da sihamihim, a ce samun su nawa ne, misali a ce nawa ne a nan, sannan kuma su nawa ne, to nan ne za a yi aiki da wannan adadin da sihamun, a yi aiki don a fidda lamba cikakkiya da kowa zai samu guda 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 ko guda kaza kaza. Wala ila darbi adadin ru'usi fi ba'dha, kuma ba ma buƙatar mu buga sashen wato wasu mutane, ra'asu mutum ake nufi, don kowane mutum kai ɗaya yake da shi, kuma ba wanda ba shi da kayi, saboda haka ra'asu mutum. Iz kullu zalika tatwilun bila ta'ilin, idan muka yi ta faman yin haka babu dalili, tatwilun tsawaitawa ne, bila ta'ilin ba fa'ida. Saboda haka ba a son ɓata lokaci ka yi abin da ba fa'ida. Wa tadyi'un lil waqti bila fa'ida, kuma tozarta lokaci ne ba fa'ida. Wa tarku zalika rahatun lin nafsi, idan ka bar yin haka ka hutar da ranka. Yanzu misali a nan mu ta yin wani aiki, wannan ya koma shida, me damuwar? A ce wannan ya koma 24, ba me da ya ce wannan kawai bata lokacin ka kake yi. Wa kasabu lil waqti, kuma kasabi ne ga lokaci idan kai yadda ya fi sauƙi, in ba matsala ba dalilin za ka yi ta tsawaita lissafi. Shi yasa yake ce maka Wa in takun min asliha tasihhu fatarku tatwil hisabi ribhu. Idan mas'ala za ta inganta da asalinta, tatwil hisabi ribhu, tsawaita tarku tatwil hisabi ribhun. Misali a nan matsalar mu mai 24 sai muka mai da ita 48. Ina dalili? Wannan idan ya koma 6, don wannan ya koma 24, wannan ya koma 8, na huɗu takwas, don wannan ya koma 2. Me dalili? Ya ce wannan ɓata lokaci sunansa. Fa in takun min asliha tasihhu, idan matsala za ta inganta da asalinta mafi ƙarancin lamba, fatarku tatwilil hisabi, to barin tsawaita lissafi ribhun, cin ribar lokaci ne. Alhamdulillahi rabbil alamin, sallallahu ala nabiyil karim wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Akwai tambaya? Takharush shine mutum ya ce ya fita da fitarsa, ce shi baya son gado. A'a, ba shi na faɗa ba, na ce ya ɗau abu ɗaya suka yadda duka, ko abu biyu ko abu nawa ma, in dai sun yadda, bai san nawa ne gadonsa ba, su ma ba su sani ba, sai ce in kun yadda ku ban gidan anguwa kaza, ni na fita, ina son gidan nan. Shin zai zama daidai da rabansa ko zai fi? Ba wanda ya sani dan ba a gama lissafi ba. Suka taru da hankalinsu suka ce sun yarda, ya halatta. Takharuj ya ce ya fita baya so. In ya'ya 10 ne, ya ce shi baya son gado, sai a raba gado ga mutum 9.
Sai ya zamana mutumin da ya ce ya bari amma ya bar wa Sale da ɗan shi ya bar wa a cikin ɗan uwansa.
Ya bar wa wani, duk ɗaya ne, duk ɗaya. Ya ce gado na bar wa ƙanina Muhammadu. Sai an aka zo aka raba har da shi da ya ce baya so ɗin, aka zo aka raba sai a ɗauki nan sai a bai Muhammadu, Muhammadu ya haɗa na mutum biyu. Shikenan. Ka gane? Ya halatta. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على النبي الكريم وعلى آله وصحبه أجمعين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار.